A cikin wani lalataccen ɗakin hotel ne wasu masu fatocin mutane guda biyu suka amince da ganawa da mu. Messi ba da so ta gaya mana sunanta na ainihi ba, ta da kanta ta so tafiya Turai tun a bara. Ta yi tafiya har ta isa ƙasar Libya. Mutuwar babbar abokiyarta da suke tafiya tare ne ya sa ta juya akalarta zuwa gida. A Najeriya ta haɗu da wata mata mai fataucin mutane wadda ta nemi Messi ta samo mata yara mata da ke muradin zuwa Turai.
How I help them
Ta yadda nake taimakon su dai shine ina faɗa musu hanyoyin da za su bi tare da haɗa su da mutane, saboda sun san cewar na daɗe da sanin wannan harka, sai dai bana faɗa musu irin abubuwan da na fuskanta don ƙarfafa musu gwiwa.
Da zarar an kammala shirye-shiryen tafiyar 'yan matan, wani mai suna Steve zai karɓi akalar komai, shi zai kai su Saharar Agadas, daga nan wani mai smoga zai kai su Libya. Steve yana da kuɗi kuma yana harka da mutane daban-daban. Ya san lokacin da ya kamata ya ba da cin hanci. Mutane da dama na buƙatar cin hanci a wannan harka ta yin smogan mata, da suka hada da masu leƙen asiri wa 'yan sanda.
Because in a business,
Saboda a wannan harkar, kamar yadda kuka sani, yadda tana da muhimmanci. Mun san juna, tunda ita da kanta ta yi ƙoƙari na tafiya Turai. Wani ne ya haɗa mu saboda in taimaka mata.
To help her on that route.
Masu fatocin mutanen sun ki faɗa mana ƙashin bayan wannan harka tasu, sai dai sun shaida mana wasu mutane da ke yin arziki daga irin wannan harka ta smogan mutane. Mun kama hanyar zuwa wurin tsafi da ke birnin Benin. Da yawa daga cikin masu harkar na kawo hajjoji zuwa wuraren tsafi kamar wannan kafin su kama hanyar Turai. A cikin ɗakin tsafin ana sa mata su yi rantsuwar cewa za su biya dukkan basussukansu. Masu yin fataucin kan nemi euro 30,000 ko fiye da haka domin tafiya Turai. Mai wurin tsafin ya ƙi yarda a ɗauki hotonsa, sai dai ya ce akwai mummunan sakamako ga duk wanda ya karya alkawari.
Once he deny, the person will die.
A cikin dare mutum zai mutu, cikin kwanaki 7 zai mutu, aradu za ta kashe shi.
Ɗan Smoga Steve yana karɓar euro 600 akan kowace mace da zai kai Agadas. Da muka same shi akan iyakar Nijar wajen kilomita 500 daga Agadas, ya faɗa mana cewar tafiya cikin ƙorar Sahara yana da hatsari sosai.
Yes, so, yes, I was. You may be
Za a iya yi maka fashi ko kai muku hari, wasu lokuta ma a kashe ka a cikin Sahara. Kazalika za a iya wa matan fyaɗe. Kun fahimta ko? Bayan haka, kai kaɗai a cikin wannan Sahara, idan mota ta lalace, yawanci mutane kan mutu akan hanya saboda babu makaniki.
Mechanic.
Steve ya ce bai cika yin nadamar irin wannan aiki da yake yi ba, domin yakan cikanta aikin shi na kawo matan cikin ƙoshin lafiya Saharar Agadas.
Next week, Thursday.